Da ciwo a rayuwata, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin sanyin murya Rusaila ta ce, "Ku je ku tambaye ta za ta faɗa muku abin da ta sani, sauran kuma na yi alƙawarin faɗa muku. Zan taimaka muku. Amma don Allah magajin sarkin malamai ka bani gurbi ni ma na shiga sahun matanka." Zaro ido Imran ya cike da takaici ya ce, "Ni fa ba sa'an Uwaisu ba ne sabida na ba shi shekaru 100 a duniya da furfura na za ki ce, I na ce ina son ka sai me? Tun ranar da ka kawo shi gidan su Umma nake bibiyar ka. Laifi ne don na ce ina son ka iye?" Har jikin bango ta kai shi tana masifa. Tsira mata ido ya a ran shi ya ce, "Masha Allah, amma na shiga uku da Zalja." Sadiq ne ya shiga tsakaninsu ya ce, "Kin ga ya isa, ai dole ma ya aure ki, amma yanzu muna da abin yi sai wani lokacin." Fita suka yi 'yan uwanta sai banka mata harara suke ko a jikinta. Ina kwance na ji duk jikina ya jiƙe. Buɗe ido ne na ga babu gashin jikina tas. Nana da iyayenta na gani a kaina. Nuna min yatsa babanta ya yi sannan ya ce, "Wannan karon kin tsallake rijiya da baya. Next target ɗina ba za ki yi escape ba. Na rantse miki. Kamar yadda na ga bayan Mustapha to sai na ga bayan Sadiq." Tsoronsu ne ya hana ni cewa komai. Fuhu suka bar gidan suna fita Sadiq da Imran suna shigowa. A birkice na fashe da kuka na ce, "Wallahi ba zan iya zama da kai ba. Kawai ka sallame ni." Shiru ya kafin ya kalli Imran kallo na yayi sannan ya ce, "Zan sake ki amma ki faɗa min kaɗan daga cikin rayuwarki. Da me yasa macizai ke bibiyar ki?" Ajiyar zuciya na sauke kafin na zauna na fara da cewa, Sunana Amratu Yusuf Jama'are. Mahaifina ɗan ƙaramar hukumar Jama'are ne da ke jihar Bauchi. Mu 13 ne a gidanmu, mata biyar maza takwas. Yaya Abbas shi ne babba, sai Anty Momi, sai Yaya Ali. Kafin Anty Mariya ta rasu, sai Junaidu Kabiru, Anty Adama, Anty Rahama sai ni, sai Muttaka Rufa'i Mubarak. Duk cikin dukkaninmu goman nan bayan Yaya Abbas da Yaya Ali da Anty Mariya su ne yaran nan na kishiyar innarmu. Duk sauran ɗakinmu ɗaya da su. Anty Momi ce babba a ɗakinmu. Gidanmu mun taso da tarbiyya sosai. Dan Baffa ɗan boko ne ya yi aikin gwamnati. Kafin ya yi ritaya, sai ya buɗe kasuwanci abin shi. Nanna mai suna Hajara 'yar garin Shira ce. Ta fito daga garin Maɗaci. Innarmu kuma 'yar Alƙaleri ce daga ƙauyen Mainamaji, kusa da dajin Yankari. Duk 'yan gidanmu manya ni ce kawai 'yar ƙarama. Don tun da aka haife ni ake ganin kamar na zo da ciwo, shi ya sa duk 'yan gidanmu suka mai da hankalinsu a kaina. Rashin girma yana damun kowa, amma a gurin Baffa ba haka ba ne. Yakan ce na gado mamar shi ce ita ma haka take kamar ni, shi ya sa bai wani damu ba. Ina da shekara 4 aka cusa ni a makaranta, sabida fitinan su inna da na yi. Da yake ina da baki amma ba na son magana. Haka na dinga naɗar komai sai lokacin exam ake gane ƙoƙarina. Ina da shekara 11 na gama firamare, nan Baffa ya shiga nema min special school Kafin Madaki. Ana samun makarantar sai Inna ta ce wa Baffa kafin a kai ni tana son ta kai ni garinsu. Duk yayuna maza da mata sun san Mainamaji ni ce kawai ban sani ba. Bai ja ba ya amince. Inna ta shirya min kaya sai Mainamaji, inda za mu kwana 2. Idan ka kalle ni a lokacin ba za ka ɗauka na kai 11 ba, sabida ƙanƙantata. Tun da muka isa gidan su Inna hidima ake mana sosai, ga yara sa'o'ina. Haka suke ja na zuwa tallan gyaɗa, wake, masara da sauransu. Idan kuma muka gama da yamma sai su ja ni zuwa bakin kogi, mu yi wanka mu ɗebo ruwa zuwa gida. Kusan satinmu 2. Don mu kusan dawowa gidan da yammacin Juma'a muka tafi rafin wanka. Saura suka yi ni kuwa na ƙi wanka. Da na gaji na ɗauko tuluna na yo hanyar gida. Ina cikin tafiya na hango wani abu ƙato ya tare hanya. Ga shi ya yi tsawo, ga ƙananan macizai suna haye shi. Ihu ne tare da sake tulun daga kaina zuwa ƙasa, tare da ƙamewa a gurin. Fusata abin ya yi ya miƙe tsaye zai kai min sara, sai kuma ya tsaya cak, yana kallo na. Yanda yake kyarma ga idanuwana a rufe ɓat ya ɓace. Ba na jin motsinsu buɗe ido ne na ga wani mutum a gefena da kayan saƙi, yana murmushi, hannun shi riƙe da sarewa. Yana tattara macizai yana zuba su a cikin wani gora. Tafiya ya yi da goran shi har ya kulle. Tun da na dawo gida zazzaɓi ya rufe ni. Sai da muka bar garin na samu sauƙi.
Sai dai mafarkin macizan nan da mai ɗauke da su ya hana ni sakat, duk na firgice. Wata rana na je hadda muna cikin karatu na hango macizan nan suna tahowa ajinmu. Ihu na yi ina yarfa hannuna, ina nuna gurin. Babu wanda ya lura da komai haka na dawo gida. Tun ina jin tsoro suna firgita ni na rasa wanda zan faɗa mawa, ga shi an rufe min bakina. Ana gobe zan tafi Kafin Madaki ne muka shiga kasuwa muka yi siyayyar kayan makaranta da Baffa. Za mu fito kasuwa na ga wani tsoho almajiri, na roƙi Baffa ya ba ni kuɗi na ba da sadaka. 50 ya ba ni, ni kuma na ba wa tsohon. Karɓa ya yi sannan ya ce, "Allah ya karɓa. Lallai mutum ba ya wuce wa ƙaddararsa. Yarinya Allah ya kare ki daga sharrin abin halitta." Haka muka tafi da yake na riƙe maganar ina zuwa gida na rubuta a littafina, don kalmar ta yi min daɗi. Washegari muka bar Bauchi zuwa Kafin Madaki, inda aka kai ni har ofishin shugaban makaranta, ita kuma ta haɗa ni da matron. Ɗakin da aka kai ni aka miƙa ni hannun wata 'yar Yobe Nazifa. Shiryawa na yi aka kai ni kilas, inda aka haɗa ni sit da wata yarinya mai suna Princess. Yarinyar kyakkyawa ce ta ƙarshe, komai nata mai kyau ne. Sai dai abin mamaki, ji nake kamar na kashe yarinyar, wani tsanarta nake ji. Ba ita ɗaya ba har da wasu ɗalibai da suke bayanmu. Da aka yi break miƙa min wani pak na kek ta yi da wasu kayan zaƙi. Kallon cikin idanuwanta na yi sosai na ga wani irin wuta na tashi a ciki. Murmushi na yi na kau da kai take idanuwana suka koma fari fat. Kallonta na yi ido cikin ido na ce, "Ki riƙe maitarki ni ba na ra'ayi. Kar ki kuskura ki shige min domin kashe ki zan yi." Duk 'yan kilas ɗinmu da suke tsoronta sai da suka razana. Jakata na buɗe take ta hango macizai. Murmushi na yi na rufe. Na fita break abuna take na sake ina sha'anina. Nazifa ce ta zo muka je kilas ɗinsu. Take nuna ni ta yi dota. Duk suka taya ta murna. Sai wata can da 'yan korenta wai Nazifa ta kawo ni jikin Nazifa na rawa ta ce, "Amra je ki Queen na kiran ki." Dariya na yi na ce ba Queen ba ko King ne ba za ni ba, idan ta matsu ta zo. Tana ji na ni ma ban damu ba, sabida ba na tsoronta. Kallo na ta yi ta hango abin da zai dame ta sai ta ƙi kula abin da na ce. Wato makaranta ya ɓaci da ƙungiyar asiri na fitar hankali, kuma suna bibiyar kyawawan yara. Ina da kyawu amma ni baƙa ce, sai suka takura Nazifa da lallai ta kai ni, ni kuwa na ƙi ba su fuska. Satina 2 kullum na yi sallar la'asar nakan ji busar sarewa mai daɗi. Haka zan ta bin busar amma ba na ganin mai busar. A sati na uku Allah ya nuna min shi. Kullum sai na je sauraren shi. Ana haka wata rana ya kama ni, sai kunya ya kama ni murmushi ya yi ya ce, "Kamar ke ce muka taɓa haɗuwa a Maina Maji." Gyaɗa masa kai na yi cike da jin kunya. Nan ya yi ta ja na da hira. Da na ga duhu ya fara rufawa sai na yi masa sai da safe. Da muka dawo daga cin abinci muka zauna hira. Barci ne ya ɗauke ni. A mafarkin na ƙara ganin mutumin yana min busa. A hankali muka saba har muka tafi hutunmu na farko. Da muka dawo kuwa su Queen suka saka Nazifa a gaba. Ni ban sani ba ashe har ce mata suka yi za su kashe ta idan ba ta ba su ni ba. Mutumin mai busa yake faɗa min. Kallon shi na yi na ce to me zan yi musu yanzu? Zaro zobe ya yi ya saka min a hannuna ya ce, "Yau ki tabbatar ba ki yi barci ba ki taimaki ƙawarki." Gyaɗa masa kai na yi. Da dare kowa ya kwanta duk sun yi barci sai ni ɗaya. Wajen 12 na ji kiɗa na tashi. Can na ga ƙwarangwal ɗin mutane na tashi suna fita. Can sai ga su da baƙaƙen kaya suka ɗauki Nazifa suka fita da ita. Tashi na yi na bi su. Har gurin na je na samu sun sanya Nazifa a kan wani tukunya za su yanka wuyanta. Cikin wani irin gudu na bangaje wanda zai yi yankan. Ɗaga ta na yi na riƙo hannunta muka bar gurin. Cikin jin haushi suka biyo mu. Sai me? Wannan ƙaton macijin ne ya yi musu katanga. Nan suka nemi jin dalilin shi na hana su taɓa ni. Dariya ya yi ya ce, "Ku je ku tambayi wancan da ke jikin gunkinku." Da suka same shi da maganar shiru ya yi sannan ya ce, matarsa da ta mutu shekara 89 ce take kama da waccan yarinyar, kuma dama ta ce masa za ta dawo amma a duniyar mutane, shi ya sa yake mata kallon Samra ce ta dawo masa, ba shi kaɗai ba, har yaransu. Ni yanzu ku nemo min yarinyar na zuƙi jininta. Shiru suka yi kafin suka yi mishi alƙawarin ɗauko ni. Ko da muka isa ɗaki zubewa muka yi sai barci. Da asuba na tashi muka yi sallah da wanka, sannan muka wuce gurin cin abinci. Abin mamaki ba ya ƙarewa. Da muka je gurin cin abinci sai na ga ana kallo na. Ban damu ba na ci abincina.
Muka bar gurin. Haka muka ci gaba da gwagwarmaya har na isa aji uku. A nan aka yi wani tashin hankali wanda ya janyo aka yi asarar rayuka, wanda sanadin dai a kaina ne. Ƙarshe korar wasu ɗalibai da malamai aka yi. Na ci gaba da karatuna, ga shaƙuwar da ta shiga tsakaninmu da Sarkin Busa, wanda ya ce sunansa kenan. Tun ban saba da macizan nan ba har muka saba. Tun a mafarki suke zuwa har na fara ganin su ido da ido. Wani lokaci na gan su suna kirana Umma. Sam babu wanda ya fahimci halin da nake ciki. Ga shi tsakanina da Sarkin Busa an sa min kyakkyawan alaƙa, wanda ya kai na tsani a ce zan dawo hutu gida. Idan na dawo ma ba na iya zama cikin mutane, sai ɗaki. Ba ni da ƙawa ko aboki, asali ma tsoron mutane nake. Wani komawa na hutu lokacin ina aji huɗu, mun fito daga cin abincin rana sai na ji ihu mutane a can bayan wani hostel, don haka na yi maza na je. Ina zuwa gurin na samu ɗalibai ne suka ritsa wata farar maciji za su kashe. Ina zuwa na shiga tsakaninsu na ɗauke ta. Ihu suka saka sannan suka yi kaina. Juyawa na yi na zuba musu harara, sannan na wuce da macijin can fadama na ajiye shi. Ina juyawa na ga Sarkin Busa, dariya ya yi min ya ce, "Kin ceci rayuwar macijiyata, yau da mutanenku sun kashe ta, na gode." Abin da bai taɓa yi min ba shi ya yi min yau, don zuwa ya yi ya rungume ni tare da bubbuga min bayana. Tun daga ranar shaƙuwarmu ta sauya salo, kuma duk abin da zai min ba na jin fargaba. Daga riƙe hannuna rungume ni ba na jin komai, sai ranar da ya furta min yana so na, daga nan na fara jin wasu abubuwa a jikina. A wani zuwa na hutu ne wata mata ta zo daga Darazo, tana sallama ina shigewa ɗaki. Ai kuwa ta shiga surfa min masifa inda ta ce wa innarmu su cire ni a makarantar na dawo gida, in ba haka ba to wata rana sai sun yi kuka. Da yake matar gurin Nanna ta zo nan suka yi mata wani irin fahimta. Ita kuwa matar ta ce za ta nuna musu halin da nake ciki. Duk sun ɗauka ƙarya ne. Sai da dare ya yi kowa ya kwanta. Ni ma ina kwance sai ga macijin ya shigo cikin gidan. Ina Bauchi fa. Suka ga na miƙe idanuwana a rufe na buɗe masa ƙofa ya shiga. Yana shiga ya naɗe ni sai dariya nake. Haka muka yi ta shirme yana bin jikina. Bai bar ɗakina ba sai kusan asuba na buɗe masa ƙofa ya fita. Ai washegari Baffa ya ce to na gama bodin. Matar ta haɗa musu maganin gargajiya aka fara ba ni, har na wani lokaci. Da ƙyar aka maida ni makaranta. Wannan komawar na haɗu da wani tashin hankali, don ƙungiyar asirin sun sa ni a gaba, da kawo hari. Wata rana na sha wani lokacin ta ritsa da ni. Ga shi lokacin Sarkin Busa ba ya nan. Ko da ya dawo ya same ni a kwance yake tambaya na lafiya? Nan na faɗa masa wani magani ya ciro a jakar shi ya zuba a kofin ruwana ya ba ni na sha. Fita ya ban sake ganin shi ba sai can tsakiya ya zo ya fita da ni. Nuna min irin ɓarnar da ya yi musu gabaki ɗaya ya farfasa musu komai. Ya kashe aljanin da ya sa aka kawo ni. Duk wani kayansu ya rusa. Ya zube a kan gwiwar shi ya ce, "Ki amince da soyayyar da muka gina tuntuni. Ki tuna abin da kika ce ko kin tafi za ki dawo gare ni. Kin cika alƙawari don Allah ki tuna baya. Haka shi zai sa mu koma inda muka fito." Girgiza kai na yi cikin kuka na ce ban tuna komai ba, kuma ni ban san wacce ta yi maka alƙawari ba. Dariya aka yi daga bayan shi. Idan gunkin da ya fasa yake cewa, "Uwaisu ka bar damun kanka. Duk da ni ma ka gama da ni sai dai ba za a sake haihuwar Samra ba. Ta mutu kuma na faɗa maka wannan bil'adama ce ba aljana kamar mu ba. Ko ka so ko kar ka so ba ita ba ce ba." Maciji ya zama ya koma kan gunkin ya tura shi a ramin da ya haƙa, ya rufe gurin sannan ya dawo kaina. Kafin ya yi min magana na juya a guje. Ihu ya taƙarƙara tare da kiran sunan Samra. Cak kamar wacce aka sa min aya na tsaya. Ba zan iya tuno komai ba, sai dai wasu irin zubewa na yi a gurin. Ban farka ba sai da na yi sati 2 a kwance, don har an maida ni gida. Tun daga nan aka cire ni na dawo gida, na ci gaba da karatuna. Har na gama makaranta idan ka gan ni ba za ka ɗauka na kai shekaru 16 zuwa 17 ba, sabida rashin girman jiki. Kuma a zahirin gaskiya al'adar gidanmu yarinya za ta fara karatu na jami'a ko na wani makarantar, ta ƙarasa a gidan mijinta. Duk yayuna mata haka aka yi musu. To ga shi ni da na rage mace ɗaya aure ya gagara. Tun ana ganin kamar ni ce ba na son auren har aka fahimci abu guda.
Da zarar saurayi ya zo yau to gobe ba zai ƙara zuwa ba. Duk wanda ya nace kuma to mutuwa ita ce makomarsa. Har na shiga jami'ar ATBU. Lokacin Malam Ɗayyabu yana koyar da mu. Ya so ni aka hana shi min magana, sabida labarina ya fara karaɗe ko'ina, har nuna ni ake yi. Har na gama shekara 5 a jami'a na tafi bautar ƙasa na dawo. A lokacin su Baffa suka nemi haɗa ni da wani mutum ɗan Sakwa, yana aiki a Abuja, yana da mata ɗaya da yara huɗu. Rimi-rimi aka saka aure aka fara hidimar biki. An kira shi an yi masa magana ya haƙura da aurena ya ƙi. Har iyayen shi aka samu fir ya ƙi. Ana gobe ɗaurin aure aka samu gawar shi ya rasu. Nan dangin shi suka maka mu a kotu. Da ƙyar na sha ni da iyayena. Ana cikin haka Yaya Abbas ya samu aiki a Canada. Ganin ina cikin tashin hankali shi ne suka yi shawarar tafiya da ni. Duka-duka shekaruna 23 zuwa da huɗu. Muna zuwa can na ci gaba da masters ɗina. Da yake shekara 6 zai yi sai ni ma na mai da hankalina gurin karatuna. A maƙotanmu akwai wasu 'yan Afirka, ban san daga wane yanki suka fito ba, sai dai yanayinsu Fulani ne. Mutumin yana da matuƙar girma da kima a Canada. Ranar na fito zan tari mota zuwa makaranta ashe suna buƙatar kuliyarsu ni kuma na tsani kuliya. Suna kiran shi da Musi. Ni ban san cewa rigar da na saka igiyarta na lilo ba, kawai me zai faru? Na tsaya gyara jakata sai ji na yi an cafke ni tare da cewa "Miyawu." Wani gigitaccen ƙara na saka ita ma ganin ina ihu ta ɓirma a guje. A guje Maman Iman ta fito matar Yaya Abbas da shi kanshi da yara. Suna tambayar lafiya? Nan na faɗa musu abin da ke faruwa. Yara matasa ne guda biyu tare da mace ɗaya. Suka fito suna dariya suna nuna ni. Ashe an buɗe gate za su tafi makaranta shi ne ta fito. Mai gadinsu ya je ya faɗa musu abin da ya faru. Nan sai ga yaran suna yi min dariya. Abin da ya ƙara ba ni haushi. Cikin masifa na kama magana cikin harshen Hausa, tare da yin Allah ya isar min. Cak suka tsaya da dariyarsu. A lokacin iyayensu suka iso. Jin abin da nake faɗi tare da kuka uwarsu ta kalle ni cikin sanyin jiki ta ce, "Ki yi haƙuri, sha'anin yaranmu sai haƙuri, ku ba ta haƙuri." Sai kuma kunya ya kama ni. Cikin sanyin murya suka ce, "Adda ki yi haƙuri ba za mu sake yi miki dariya ba." Goge ƙwallar da ya sake zubo min na yi na ce, "Na yafe." Macen cikinsu wacce ba za ta fi shekara 11 ba ta ce, "Ye, idan da gaske ne mu ƙulla abota. Kin ga dama ba ni da abokiya, tunda Mima ta ce ke 'yarta ce, shi ke nan, na zama ƙawarki. Idan na dawo makaranta zan zo mu je yawo da kuma sinima." Take ta shiga zuba. Jan hannunta yayun suka yi babansu ya ba wa Yaya Abbas haƙuri. Wannan shi ne haɗuwata da iyalan ARCT Muhammad da iyalan shi da matar shi Dr. Hadiza. Tun ba na sakewa da su har na fara sakewa, sai dai ni ban iya surutunsu ba. Mamansu ke ja na da hira, ko kuma mu shiga kicin da ita, muna abincin gargajiya. Da kanta ta roƙi Yaya Abbas ina shiga taya ta girkin gida. Mun saba da ita sosai. Abin da ya fara damuna da hidimar gidan shi ne, duk 'yan gidan babu wanda za ka tambaya su 'yan ina ne a Afirka ya faɗa maka, sai dai kame-kame. Babban yaronsu mai shekara 15 Adnan, sai mai bi masa Adil, da ƙaramarsu Sara. Sun jiƙu da rayuwar Turai, da yake ni ma ba na son shiga rayuwarsu, sai ban taɓa damuwa da saninsu ba. Ana haka Adnan ya tsiro min da wani hali na daban. Yaro ƙarami da shi sai ya shiga min hidima, musamman ranar masoya. Haka zai siyo min kyaututtuka. Ban ƙara sarewa ba har sai ranar da yaron zai yi birthday. A gaban mutane ya miƙa min zobe wai yana so na. Amsar soyayyar shi shi ne kyautar da zan ba shi. Haushi ya ba ni, na tsinke shi da mari. Na karɓi zoben na wurga masa tare da kashedi. Dama a shekarar ya gama high school zai tafi jami'a. Ko sati ba a yi ba iyayen suka tura shi wani state a China, inda ya karanci medicine, kamar mamansu. Tun daga lokacin ni ma na daina zuwa gidan. Kuma in ba haka na yi ba wallahi ƙarshe yaron mutuwa zai yi. Ya isa haka ni ma na gaji, ta sanadina ana rasa rayuka. Muna cika shekara 6 na bar ƙasar, don lokacin Inna ba lafiya, kuma na gama karatuna. Yaya Abbas sun riƙe shi zai yi musu aiki. Rabon za mu gana ya dawo da ni. Kwanana ɗaya da zuwa Inna ta rasu. Na ji rasuwarta sosai. Fatanta Na yi aure kafin ta rasu, ga shi ba ta ga aurena ba. Watana 3 da dawowa Baffa ya nema min aiki a ATBU, kuma na samu natsuwa, sai dai tsakanina da maza sunkuyar da kai. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.